Amerika lita ɗaya ana sai da shi dala, in kai converting ya zo naira kaza da kaza. A Saudiya riyal kaza, in kai converting. Duk suka ruɗa shugabannin. Ina fatan fahimta. Ok, to shikenan, a Saudiya riyal ɗaya in an converting riyal ya koma nawa kenan? Nawa ne riyal ɗaya yanzu? A yanzu 350 yake? To ai 300 kamshi 400 ma. To ai mu manya wuce su, har yanzu lita ɗaya bai wuce riyal 1 ba ko? Na ji mai wuce riyal 1 ba har yanzu. To kaddara ya kai ma ya kai a sai da shi a can Saudiya kai riyal 2, naira 80, 800 kenan ko? Kai riyal 3 ma 1200. Mu aka sai mana shi a nan a riyal ɗaya, an cuce mu. Domin can idan aka sai da shi a wannan farashin, kar ku manta fa, makaranta kyauta da kai ɗan ƙasa ne. Mu nan fa biya muke. Subsidy na makarantar ma fa Tinubu ya cire shi fa. Subsidy na karatu ɗin ba fa yanda za a biya yara yanzu in ban da su malam kun Allah Allah taimaki lakcarori sun ƙoƙari wallahi, musamman mutanen ABU management ake ce da su kansu ne, sunan ku ne masu yanke shawara a wajen senate ko? Wallahi sun ƙoƙari, domin a yanda aka so farashin makaranta da ba za ƴaƴan talaka ba su iya ba, amma aka an sauke za ga 80,000, 120,000, bai kai irin 500,000 bakwai ɗin da ake so a kai ba. Kuma wannan ƙoƙarin su senate ɗin ne, Allah saka masa alkhairi. Mutum alheri dole mu faɗa, ko ba haka ba? Lokacin da aka zo yajin aiki mun ce kai su suka ƙi, suka ƙi ji, aka je aka ji jiki kuma. Ina fatan fahimta. To yanzu kuma sun abin arziki aka dole mu faɗa masa addu'a kuma. To an cire wannan abu. To amma a ƙasashen da ake magana, ina da wani aboki ba Amerika, amma ya rasu, baƙin fata ne amma a can yake zaune, ɗan Nijar ne. Ya ce min, "Malam," na ce, "Na'am." Ya ce, "Mu fa kaga karatun yaronka tun daga pre-nursery har secondary baka kashe ko sisi." Ya ce kullum mota zuwa ƙofar gidanka, in ta zo ta ɗauki yaronka ta kai maka shi makaranta, ba ruwanka da uniform, ba ruwanka da kaza, ba ruwanka da kaza. In aka kai aka yi makaranta a dawo maka da shi. Sannan akwai allowance da ake baka na kula da sauran rayuwar shi wannan yaron ɗan Amerika da aka haifa har daga sakandare. Idan ya gama na san jami'a kuma ba zai gagare shi ba. In baka da kuɗi akwai ta gwamnati, in babu kuma kana da kuɗi za a je za a rijista shi, ana biya mai a matsayin bashi. In ya gama ya samu aiki, a san yadda za a warware wannan bashi din. Amma ku da zai mutu ba za a wajen ka ce ana bin ɗanka kuɗin bashi kaza, yayi karatu bai biya ba. Ina eh?
Ce sai ya samu aiki kenan dole.
Eh, sai ya samu aiki. In bai samu aiki babu wannan lissafin. In bai samu aiki ba magana biya. To kuma akwai aikin lafiya kyauta. Ka je Saudiya ga lafiya kyauta, makaranta kyauta, ruwan sha kyauta. Mu gashi ruwa ya gagare mu jama'a, kiri da muzu. Allah na sauka mana ruwa daga sama, ruwan na ƙasa a zabke, muna ji muna ganin ruwa gagare mu a Zaria, a Najeriya. Ba wai Zaria kawai ba, mu Zaria ma abu namu da sauƙi. Ka je Kano ka ganda ake batar naka akan wannan abun. Ruwa ya gagare mu. Amma wace ƙasa ce cin wanda kuke cewa kuɗin man fetur ɗin ya fi namu tsada, ɗan ƙasa yake fama da ruwan da zai sha? Wacce ce a cikin wayannan? Wacce ce ɗan ƙasa yana ji yana son karatu, karatu ke gagararsa? Wanne ne yake mutuwa da ciwo saboda bai da kuɗin magani? Mu ne kawai na abin nan. To a shi kaga misali kuke kwatantawa ma ba iri ɗaya ba ne kenan. Kwatancen da kuke ba daidai ba ne. Da haka abin da muke cewa, shi wannan shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, Allah ya azurta shi da abokan shawara na gari. Wato matsalolin shugabanni shine idan suka rasa shugaban mashawarta na gari. Kamar da Annabi ke faɗa cewa duk wani shugaba zai zama yana da mashawarta kala biyu, akwai na banza, akwai na gari. To wani lokacin na banza banzan sun fi makalkalewa, wallahi sun fi makalkalewa, su taɓa da miyagun shawarwari, su ta maka ƙarya. Wallahi zan iya ce muku malam, na san mutane ba su yadda ba. Wato Najeriya ba ta taɓa ganin shugaba in dai daga wucin su Sardauna Su Tafawa Balewa, su Murtala, daga nan ba a samu shugaba mai gaskiya da amana da nufin talaka da kai irin Muhammadu Buhari ba, da kyakkyawan tsari akan ya za a yi. Amma me ya faru? Sai Allah bai haɗa shi da mataimaka ba, sai Allah ya haɗa shi da 'yan damfara marasa son gaskiya. A tura masu kuɗi, a tura masu kuɗi su danne. Ya je a mai kaza, a mai wannan. Kana so ka gan shi ka ba shawara, ya gagara. Kuna so ku je, ya gagara. In ma ka je ba shawara, sai a ce wai me za ka faɗa mai? In fa ka je ka ce kana son gan shi, amma yadda za ka gan shi kenan, sai a sa ka ɗaki a ce to yi bayani, me za ka tattauna da shugaban ƙasa? Sai dai kai ƙarya kawai. In kai ƙarya ka je ka ga mai gaskiyar. To ma ba za a bari ba. Da an san man ka je ga abin zaga mai amfani wata, sai a hana ka. Ba za a bari ku je ku ido da shi ba. Shi kuma ya tsaya iyayen abin da zai, sai dai wani mutane ce wa eh to ai shi shugaban ƙasa bai yi banna ba, gaskiya ne, amma kuma ya bari ana yi. Buhari a ba ku san Buhari ba ne. Wala Buhari ko ɗan shi ne ko matar shi ta yi ɓanna, wallahi za su ɓatar kowaye kuwa, kowaye a duniya in dai ta tabbata a gare shi. Ai Hali Ahmad Getso mai tambaya cewa ana kama mutane ba a hukunci ba kaza kaza, ce to ko kawo waye aka kama ba a hukunci ba. Yace shi ba kotu ba ne. Abin da kenan shine an kama za a mika kotu, shi zai je hukunci a kotu? Shi ba judge ba ne. Amma mutane suke so shine da ya kama karya, in ya je aka kai high court sai ce alkali daure shi. Wannan ba adalci ba ne, kuma ba tsarin mulki ba ne mai kyau. Wannan shi shugaban abin da yake buƙata shine ko taya shi da addu'o'i na gari. Amma wallahi irin wannan tsarin da aka ɗauko na zabge wannan dala ta sauke ƙasa, pound su sauka, sali wane da dusi ƙasa, ɗaukar ku tsammanin zai wa manyan ƙasar nan daɗi. Ina 'yan kasuwa? Wala ku ji tsoron Allah, wallahi talla ku ji tsoron Allah. Kaga ya bayyana ashe sharrin a wajen ku kenan. Dala nan da a ce jiya ta sauka ko shekaran jiya ko wannan satin, sai a ce to ku gama sai da kayan ku ba. Amma yi wata 2 da saukarta, da fara saukarta, ku in ₦5 ta ƙaru sai ku ce dala ta hau, ai a masifa, ai yanzu mun soka da tsada, ba za mu iya kaza kaza ba. In ₦5 ta ku ta ihu a kai, amma ₦1,000 ta sauka, ku auna inda su ne 1,000 ta ƙaru, me za mu yi? Za su jira sai kaya ya ƙare sannan? Jama'a, to kabura alal mushriki da mata da to duk wanda ka zo kana zai ce to shikenan ana zagi. To Allah kyauta, Qur'ani bai taba zama zagi ba. Wallahu almusta'an. Allah ce wa kabura alal mushriki da mata da min Allah yajtabi ilayhi man yasha. Allah na zaɓan wanda ya so zuwa gare shi, wa hadi ilayhi man yunib, yana shiryar da wanda yake mai da lamari zuwa gare sa. Kuma nan za mu kwana shi ma insha Allah ta'ala, sai Allah kai mu sai mu tashi a daidai inda ce kala Muhammad bin Hussein zuwa ƙarshe insha Allah. Abin kwaɗa dai Allah ka ba mu lada, kurakure Allah ka yafe mana. A ran Laraba da Alhamis duk shi karatun da za a kenan Allah ya kai mu Laraba Alhamis. Shi dai wannan din za mu ɗan taɓa tukuna a ɗan samar da wani adadi, sannan sai a koma ya koma daidai lokacin da ake yin shi. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.